Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Kamar yadda kullum muke muku alƙawari, muna fito muku da sababbin abubuwa. Yau ma na fito muku da wani keyboard wanda zai taimaka muku wajen ƙawata wayar ku, ma'ana ka canja wa keyboard ɗinka salo wanda zai burge ka. Yawanci zaka ga akwai mata da suke son kala irin pink da dai irin kaloli da mutane suke yi wajen canja keyboard ɗinsu. To wannan darasin zan nuna muku wata manhaja da za ta taimaka maka wajen ƙawata keyboard ɗinka na waya. To amma kafin nuna muku, da Allah idan wannan shine zuwanka da farko wannan tashar ta, da Allah ka taimaka ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yadda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku wannan application din da zai kawatar da ku. Abu na farko da zamu fara sai mu shiga cikin Play Store. Muna shiga cikin Play Store sai mu zo nan gurin rubutun nan, sai mu zo sai mu rubuta design S D E S I G N design keyboard B O A R D. Kun ga dai yanda yanayin keyboard din mu yake, ma'ana madannan wayar mu. To wannan zamu ɗauko sai mu zo mu sai mu danna search. Muna danna search zai fito mana wannan, zamu yi downloading wannan gashi nan design keyboard, sai mu danna akan sa. Muna danna aka, idan kuka duba za ku ga mutum 60,000 ne suka yi review ɗinsa. Dan shekara 3 abin da ya sama shine zai download wannan application ɗin. Sannan mutum miliyan 1 abin da ya sama sun yi download wannan application ɗin. Sai mu zo sai mu danna open, tunda ni na riga na yi downloading kuma na yi installing. Sai mu zo mu danna open. Muna danna open kamar yadda kuke gani zai buɗe mana kamar haka. Yana buɗewa sai ka zo nan guri, ga guri da aka rubuta let's start, sai ka danna haka. Kana dannawa haka zai maka haka, sai ka danna akan next again, sai ka danna allow, nan ma allow. Kun ga kana dannawa haka sai ka je aka ce mai choose your keyboard theme. To theme ne da zai canja maka salon keyboard ɗinka, theme ne zai canja maka salo na keyboard ɗin. Yanzu wannan zai buɗe mana kalolin keyboard ne wanda za mu iya amfani da su. Bari ya buɗe, network ne yake ɗan yin slow, amma yanzu zai buɗe. Sai mu zaɓi wanne za mu yi amfani da shi a cikin waɗanda zai buɗe ɗin. Mu ɗan yi haƙuri, bari network ɗin ya ɗan tsaya. Ɗan yi haƙuri, sorry, network ɗina ne yake ɗan yin slow, ba shi da ƙarfi sosai. Yau gashi ya fara buɗewa, amma yanzu bari mu ɗan jira wasu su buɗe daga ciki sai mu gwada misali. Amma za mu iya gwadawa da guda biyun ma, amma bari mu ɗan jira mu gani yaya network ɗin zai kawo, sai mu zaɓi wani kawai mai kyau daga ciki kawai mu gwada. Yanzu misali ma dai kawai bari mu ɗauki wannan ɗin, tun daga wannan ɗin ya buɗe, da wannan da wannan, bari mu gwada da wannan. Sai misali sai in danna akan nan keyboard ɗin nan ya mun, zan canja keyboard ɗina theme. To yanzu sai in jira zai min preview ɗinsa in ga yaya zai yi akan wayata. Ɗan yi haƙuri. Yana ɗan yi ne, network ne. Yauwa kun ga ya canja mun, kun ga keyboard ɗina dawo wani kala. To idan ina son wannan kawai sai in zo mai sai in danna akan finish. Zaka iya zaɓen sauran a nan gurin, kowanne ka zaɓa sai ka zo ka danna akan finish. Yanzu misali ma bari in koma kan wannan in danna akan wannan ɗayan da ya buɗe, saboda ni ya ma fi burge ni akan wannan ɗayan. Kun ga shi ma bari mu jira yayi. Idan yayi duk wanda ya mana kawai sai mu danna akan finish. To amma bari ya gama dai, yana ɗan yi, ku ɗan yi haƙuri, kusan yanayin network ɗin ne wani lokacin. Yawa to yanzu kun ga ya canja mana tsarin keyboard ɗinmu, kawai sai mu zo mu sai mu danna akan finish. Kun ga muna danna, kun gani theme applied, kun gani select keyboard wannan ɗin nan. Sai ka zo wannan gashi nan design keyboard ɗin nan haka, sai ka zo sai ka kunna shi. Kana kunna sai ka danna akan OK. Kana danna sai ka danna akan OK ɗin nan. Kana danna zai maka haka. Yana yi maka haka sai ka yi minimizer. Kana yin minimizer sai ka koma cikin wannan application ɗin design keyboard kamar yadda kuke gani haka. Kana dannawa sai ka ce design select wannan select design keyboard, sai ka danna haka. Kana danna haka zai yiwo maka haka, sai ka zaɓa a nan gurin sai ka danna haka. Kana dannawa to kun ga keyboard ɗin ya dawo wanda za mu dinga amfani da shi. To in dai muka zo muka zo gurin da za mu yi rubutu, misali bari samu gurin da za a yi rubutu. Yanzu misali kamar misali zan yi rubutu, in dai na zo zan yi rubutu, kun ga ya fito min da wani keyboard. Kun ga yanda yake, duk abin da zan rubuta kun gani gashi 1 2 3, kun gani duk abin da zan rubuta ko WhatsApp nake yi zai yi min haka. Yanzu misali bari in shiga cikin WhatsApp shi ma gani kamar haka, kamar haka. Misali bari in sami Bari yi wa wannan magana misali. Kun gani, ina danna, kun ga keyboard ɗin ya fito. Kun gani, gashi nan ya canja kalo, ya bani wani sabon design ɗin da sauransu. Ga gogewa, kun gani. Na san wannan zai burge mutane da yawa. To wannan shine application ɗin da zai burge ku, zai kawatar muku da wayar ku, za ta ƙara yin kyau.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yadda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.